Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na yau daga Jamhuriyar Nijar. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ECOWAS za ta gudanar da taro ranar 15 ga watan Disamba a Najeriya. A cewar masana, wannan taro yana da nasaba da koran ECOWAS da Nijar ta yi da Mali da Burkina, inda suka haɗu suka buɗe nasu ƙungiyar mai suna AES. Wannan taro a cewar masana yana da hatsarin gaske, domin kuwa ƙasashe irin na Faransa waɗanda aka kora a irin wancan ƙasashe su ne suke neman cinno wuta daga ƙasa. Domin a cewarsu ƙasashe irin su Tarayyar Turai sun turo ma ƙasar ta Nijar da tallafin kuɗi na wanda za a tallafa ma wanda ambaliyar ruwa ya shafa a ƙasar ta Nijar. Amma ƙasar ta Nijar ta ƙi amsan wannan kuɗaɗe. Domin kuwa a cewarsu suna da kuɗaɗen da za su iya tallafa ma 'yan ƙasansu. Irin waɗannan kuɗaɗe da ake tallafa ma ƙasashe irin su Nijar ɗin a irin wannan lokuta, wasu kuɗaɗe ne da ake badawa da dama a karɓe da hagu. Domin kuwa akan yi amfani da waɗannan damammaki ne wurin shigowa ƙasarku ta yadda za ku yarda da su, sa'annan su yi muku zamba cikin aminci. Masana dai da manazarta na cewa kifi na ganinka mai jar koma. Haƙiƙa ya kamata Najeriya ta tashi daga rakiyar Tarayyar Turai ta yadda take neman shiga, tana shiga irin su ƙasashe irin su Faransa. Haƙiƙa abin nazari ne ga 'yan ƙasa, ga shuwagabannin ƙasa irin ta Najeriya su fahimci cewa wai shin me ya sa irin ƙasashe irin su Nijar da Mali da Burkina suke koran ƙasa irin Faransa daga ƙasashensu? Shin abin nan bai zama abin nazari ga irin wannan ƙasashe da suke zuwa domin samun wani tallafi daga ƙasashe irin su Faransa ba? Haƙiƙa wannan abin nazari ne ga shuwagabanni da mabiya da ke ƙasar Najeriya. A duniya dai, a Afirka, Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe masu tattalin arziki wanda an ce a Najeriya ne, a Afirka, Najeriya ne ke da gas mafi yawa a Afirka. Wannan shi ne sanadin da ya sa Faransa ke shigowa Najeriya domin ta samu wannan iska ta gas. Ya kamata dai 'yan Najeriya da su da shuwagabanninsu su farka ga wannan mafarki da suke yi, domin shigowar Faransa ƙasar ba zai haifar ma ƙasar ɗa mai ido ba. Haƙiƙa masana na cewa na ɗaya daga cikin makirci da ake shigowa da shi ƙasar, ta inda za ka gani duk wasu jihohi da ake gudanar da ta'addanci a ƙasar suna da wasu nau'in sinadarai ne na ƙasa wanda ake haƙowa. Wannan shi ya sa ake ƙirƙirar musu ta'addanci a yankunan. Idan aka duba ga jihohi irin su Maiduguri, Sokoto, Zamfara ya zuwa kudancin Kaduna da Naija, waɗannan abubuwan dubawa ne ga mutane su yi nazari cewa Dukkanin irin waɗannan jihohi da aka ƙirƙirar musu ta'addanci suna da wasu nau'i na ma'adanai a ƙasa wanda ake cirowa daga wannan jihohi. Don haka ya kamata Najeriya da ita da shugabanninsu da mabiyan su san inda yake yi musu.